A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Isra'ila ta kai hare-hare sama da 30 a yankunan kudancin birnin Beirut na ƙasar Lebanon, inda ƙungiyar Hezbollah ke da sansanoni. Rwanda na shirin ƙaddamar da wani gwajin allurar rigakafin cutar Marburg sakamakon barkewar cutar a wasu yankunan ƙasar. A yau ne al'ummar ƙasar Tunisia za su kaɗa ƙuri'a a zagaye farko na zaɓen shugaban ƙasar. Ƙungiyar masu ruwa da tsaki a ɓangaren bunƙasa noman alkama a ƙasashen Afirka ta yi kira ga duk wasu masu hannu cikin lamarin da su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin bunƙasa noman alkamar a nahiyar. To ko ta yaya wannan yunƙuri zai taimaka wa tattalin arzikin waɗannan ƙasashen?
Idan za mu rage kashi 30 zuwa 40% na abin da muke siyowa a waje na alkama, to ba ƙaramin nasara aka yi ba, wanda zai rage mana yawan abubuwan da muke kashewa a waje muna kawowa.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Ibrahim Yusuf Muhammad. A cikin daren da ake gani shine mafi muni a hare-haren bama-baman da Isra'ila ke kaiwa a Lebanon, an kai hare-hare sama da 30 a yankunan kudancin birnin Beirut inda ƙungiyar Hezbollah ke da sansanoni. An rawaito cewa an ga wuta ta tashi kuma hayaƙi ya turnike a wani ɓangare na birnin, inda ake raɗe-raɗin cewa an kai hari ne kan wani wurin ajiyar makamai ko kuma gidan mai.
There are people with their families who've been out on the street for more than a week now. Those shelters.
Wakilin BBC ta ce akwai mutane da iyalansu waɗanda suka yi sama da mako guda suna gararan ba a birnin domin sansanonin 'yan gudun hijira sun cika, kuma gwamnatin Lebanon ba za ta iya kula da su ba sakamakon matsalar tattalin arziki da take fuskanta. Hezbollah dai ta ce mayakanta sun artabu da sojojin Isra'ila a yankin da ke kan iyakan ƙasashen biyu da safiyar yau Lahadi. Donald Trump ya koma birnin Butler a jihar Pennsylvania, inda ya tsallake rijiya da baya a wani yunkurin kashe shi da aka yi a watan Yuli, inda ya yi jawabi ga ɗimbin magoya bayansa daga bayan gilashin da harsashi baya iya hudawa.
For 16 harrowing seconds during the gunfire, time stopped as
Ya ce cikin dakika 16 da aka yi ana harbe-harben, lokaci ya tsaya cak yayin da wannan mutumin mai bakar zuciya ya nemi aikata wannan mummunan aiki, amma dai cikin ikon Allah bai nasara ba. Hamshakin attajirin na Elon Musk, wanda shi ma magoyin bayan Mr. Trump ne, ya yi jawabi shi ma a wurin taron, inda yake cewa dole ne tsohon shugaban ƙasan ya yi nasara domin kiyaye dimokuraɗiyya a Amurka. A yau ne al'ummar ƙasar Tunisia za su kaɗa ƙuri'a a zagayen farko na zaɓen shugaban ƙasar da ake hasashen cewa shugaba mai ci Kais Saied ne zai lashe da gagarumin rinjaye. An dai ɗaure manyan 'yan adawar shugaban ƙasar a gidan yari bisa abin da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka kira ƙagaggun tuhume-tuhume.
The incumbent president faces only two rivals, Ayashi Zammel.
Wakilin BBC ya ce shugaban ƙasar mai ci zai kara ne da abokan hamayya biyu, Ayashi Zammel, wanda a halin yanzu yake ɗaure a gidan yari bisa laifin ƙagen bayanai a takardun zaɓe, da kuma Zouhair Maghzaoui, tsohon abokin tarayyar shugaban ƙasar. Ana dai sa ran kusan 'yan Tunisia miliyan 10 ne za su kaɗa ƙuri'a, inda kashi ɗaya cikin uku ba su kai shekara 35 da haihuwa ba. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyoyin kare haƙƙin 'yanci rani sun kira ga ƙasashen Birtaniya da Faransa da su yi gyara kan dokokinsu na shige da fice bayan da wasu mutane huɗu suka mutu a lokacin da suke ƙoƙarin tsallakawa daga Faransa zuwa Birtaniya. Ƙungiyar Safe Passage International ta ce a halin yanzu mutane ba sa iya neman mafaka a Birtaniya ba tare da kasancewa a cikin ƙasar ba. Ta ce masu safarar mutane suna amfani da wannan lamarin wurin yaudarar jama'a, kuma idan ba a samar da hanyoyin shige da fice da suka dace ba, mutane za su ci gaba da mutuwa yayin da suke ƙoƙarin sake gina rayuwarsu a wasu ƙasashe. Ministan harkokin cikin gidan Faransa dai ya ce ɗaya daga cikin waɗanda suka mutu yaro ne ɗan shekara 2 da haihuwa. Jiragen yaƙin Isra'ila sun kai hari kan wani masallaci da ke Deir el-Balah da ke tsakiyar Gaza, inda suka kashe akalla mutane 18 tare da jikkata wasu gwammai, kamar yadda kafafen yaɗa labarai suka rawaito. Rundunar sojin Isra'ila dai ta ce Hamas na amfani da ginin ne da ke kusa da asibitin Al-Aqsa a matsayin cibiyar gudanarwa, amma shaidu sun ce mutanen da suka rasa matsuguni ne ke neman mafaka a wurin. Kafafen yaɗa labaran Falastinawa sun rawaito cewa har ila yau Isra'ila ta yi lugudan wuta a birnin Beit Lahiya da ke kusa da Jabaliya a arewacin Gaza, inda mutane da dama suka rasa rayukansu. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu faro ne daga ƙasar Rwanda, inda ƙasar ke shirin ƙaddamar da gwajin allurar rigakafin cutar Marburg sakamakon barkewar cutar wadda ƙwayar da ke haddasa ta take da asali da kuma alaƙa da ta Ebola.
Cutar da ta halaka mutum 12, inda yawancinsu suka kasance ma'aikatan lafiya ne. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya aiko mana.
Hukumomin lafiya a ƙasar ta Rwanda za su yi wannan aiki ne na gwajin allurar rigakafin cutar ta Marburg bayan da cibiyar samar da allurar rigakafi ta Sabin, wadda cibiya ce da ke gudanar da ayyukan jin ƙai da ke Amurka, ta baiwa ƙasar kwalaben allurar 700 tare da shirin ƙara mata wasu idan da akwai buƙatar hakan. Ministan lafiya na Rwanda Sabin Nsanzimana ya tabbatar da cewa hukumomin lafiya na ƙasar za su gudanar da gwajin allurar, inda ma'aikatan lafiya da suka fi kasancewa cikin haɗarin kamuwa da cutar saboda yanayin aikinsu na kula da masu cutar ko gudanar da ayyukan da ka iya sa su kamu da ita za su kasance na gaba-gaba da za a fara yi wa gwajin. Gwajin dai zai kasance ne wani ɓangare na abin da ministan ya ce gagarumin ƙoƙarin gwajin allurar rigakafin domin kariya da kuma yin magani ga waɗanda suka riga suka kamu da cutar ta Marburg mai haɗarin gaske. Cibiyar samar da rigakafin da ke Amurka tare da haɗin gwiwar gwamnatin Rwanda da kuma kamfanin da ya samar da allurar ReiThera suka yi aiki haikan wajen samar da allurar cikin sauri. Bayan Rwanda, cibiyar ta Amurka tana kuma gudanar da kashi na biyu na gwajin allurar rigakafin cutar ta Marburg da kuma ta Ebola a Kenya da Uganda. An dai gwada allurar rigakafin ta Marburg ne a kan masu shekara 18 zuwa sama, sannan babu wani shiri na gwada ta a kan yara.
Rahoton Muhammad Annur Muhammad kenan. To yanzu kuma sai mu je ga batun harkar noma, inda ƙungiyar masu ruwa da tsaki a ɓangaren bunƙasa noman alkama a ƙasashen Afirka ta yi kira ga duk masu hannu a lamarin da su kawo gudunmawa domin bunƙasa noman alkama a nahiyar. Mahalarta taron daga yankin yammaci da tsakiya da kuma gabashin Afirka ne suka yi wannan kira a ƙarshen taron ƙungiyar da aka gudanar a Abuja. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Duk lokacin da aka yi batun albarkar na duke tsohon ciniki, wato noma, ake fara nuna yatsa ga manoma. Honorable Munir Baba Dan Agundi na ɗaya daga cikin manoman alkama da suka halarci wannan zama na Abuja.
Domin rage siyo abinci daga ƙasashen waje, kusan kashi 80% na abinci da ake shigowa da shi za ka ga daga ƙasar America, daga ƙasar Brazil, daga ƙasar Thailand, suna cinye mana kuɗaɗe na asusun ko ta kwana. Muna da ƙasa, muna da albarkatun duk abin da ka sani na yin wannan noma da kiwo a ƙasashenmu. Saboda haka muka ga ya dace wannan ƙungiya ta kafa kanta, ta fargar da shugabanni da manoma da duk wanda ya kamata wajen bunƙasa aikin gona, musamman harkar noma Afirka ta Yamma da kuma Afirka ta Tsakiya.
To ko daɗa wace irin hikima suka fito da ita?
Wannan abin da muke ke yi yanzu, farko ka san abu ne da ba ma wannan tunanin, amma yanzu Allah ya fargar da mu a matsayinmu na 'yan Afirka wanda muke tunanin dogaro da kai. A nan da shekara 10, misali nake baka da Najeriya, idan za mu rage kashi 30 zuwa 40% na abin da muke siyowa a waje na alkama, to ba ƙaramin nasara aka yi ba, wanda zai rage mana yawan abubuwan da muke kashewa a waje muna kawowa. Lissafin yana da yawa, amma ina tabbatar maka ya ishe mu mu rage wani raɗaɗi da ike damun mu, musamman yadda muke kashe kuɗi wajen siyowa a waje ɗin nan.
Noman alkama Afirka aiki ne da ke son buƙatar bincike na iri da zai dace da yanayin ƙasashen Afirka. Farfesa Babagana Jibril Kabir shine shugaban cibiyar bincike kan noman alkama a yankin tafkin Chadi da ke Maiduguri, babban birnin jihar Borno a Najeriya.
A Afirka, West Africa tsarin mu daban, East Africa ci gaban su daban, sauran Northern Africa daban. Amma a Najeriya dai ci gaba da muka samu, mun yi rajistarin variety 17 na alkama a Najeriya. Da aka duba duk variety da aka cire baya bayan nan, wato suna da abin da ake kira yield sosai kenan. Gani amfanin gonan da ake samu a kadada yanzu ya fi na da, a wani sa'in ma ya ninka na da.
Ko zuwa yanzu wani hasashe suka yi game da wa'adin da za a samar da alkama a Afirka da za ta wadata 'yan Afirka?
Wannan harkan akwai abubuwa da yawa da ya kunsa wanda ya kamata a yi. Najeriya muna bukatan ton miliyan 6 na alkama kusan haka duk shekara, abin da za a ci kenan. A yadda muke yanzu haka, mu samu ko da rabin abin da ake miliyan 3, sai mun yi noman kusan miliyan 2 hectares. Akalla dai in za a samu a nome.
Kamar miliyon 3.5 na alkama, to za mu cimma buri cewa za mu wannan noman da aka yi zai ishe mu. Harkan alkama ba abu na mutum da ya ba ne ko ba na gwamnati ba ne, abin ya ƙunshi state government, ya ƙunshi federal government da seed companies. Inda an hada kai da ƙarfi da ƙarfe, za mu iya cimma wannan burin cikin lokaci kaɗan.
A wannan lamari kowa da kowa ne zai kawo tashi gudunmuwa domin taya manoma cika buri game da alwashin da suka sha. Abdou Halilu, sashen Hausa BBC daga Abuja, Najeriya.
To har yau dai muna Najeriya, inda hukumar kula da masu yi wa ƙasa hidima ta NYSC ta yi ƙarin haske game da maganar ƙarin alawus na masu yi wa ƙasa hidima da gwamnatin tarayya ta yi. An dai ƙara kuɗin ma masu yi wa ƙasa hidiman ne a Najeriya daga naira 33,000 zuwa naira 77,000. Sai dai zuwa yanzu masu yi wa ƙasar hidima na cewa ba su fara samun ƙarin kuɗin da aka yi ba. Brigadier Janar Yusha'u Dogara Ahmad shine shugaban hukumar ta NYSC a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Aisha Idris.
Ƙarin allowance da aka yi, mun samu takardar cewa an ƙara allowance. Ma'aikata ma da aka ƙara musu akalla ya ɗauki wata kusan 4 yanzu ko 5. Na masu bautan ƙasa matasan nan nasu kawai ko wata ɗaya ma bai yi ba da ƙarin nasu abun nan ɗin. Muna sa ran insha Allahu nasu ƙarin zai zo, amma bai riga ya iso ga hannun mu ba tukuna. Lokacin da Allah ya sa gwamnati ta saka mana wannan kuɗin, za su gani a account ɗinsu insha Allah. Bayanin da muka samu ba ce mana yaushe za a fara biya ba, amma dai an tabbatar da cewa daga 29 ga wata da wannan ƙarin. To kin ga sai lokacin da gwamnati ta saka mana sannan su kuma za su gani tabbas a account ɗinsu insha Allah.
Ko me gwamnati ta yi la'akari da shi a matsayin mizani wajen ƙara kuɗin zuwa 77 ɗin nan?
Eh to, in baki manta ba ma, ƙarin da suka yi ma ma'aikata kusan haka ɗin ne, kuma kin san duk lokacin da aka ƙara ma'aikata, ƙarancin abin da ake ba ma'aikata shine abin da aka yarda da shi akan wanda za a ba masu bautan, wanda za a ba ma'aikatan gwamnati, abubuwan da suke amfani da shi kenan a tsammani na, tunda dai the least minimum wage aka ce mafi ƙarancin albashin ma'aikata, tunda su wayannan masu bautan ƙasa suna karɓan 33, wannan karon sai aka ƙara musu zuwa 77.
Yaya gwamnati ta tsara biyan kuɗin arrears ɗin?
To ni dai bana cikin masu tsarin wannan biyan kuɗi, mu ma dai muna jira insha Allah. Wanda muka sani dai an dai ƙara daga lokacin da aka ƙara. In kika duba daga 29 ga watan Julai yanzu kwata-kwata ya wata ɗaya ne ko biyu, in ce wata 2 ne. Ya za su tsara, ya za su yi, muna nan dai muna jira. In suka yi mana bayani, ina tabbatar miki da cewa su masu bautan ƙasar nan za su sani, kuma 'yan jarida za ku sani.
NYSC na da wani tsari na tantance ma'aikatu kai a kai don gano waɗanda suka daina aiki? Ganin yadda ku wasu corpers ɗin ke zuwa inda aka tura su, amma sai su tarar wurin babu kowa, alamun wurin baya aiki, musamman a yankunan karkara.
Mu muna da ma'aikatanmu a dukkan ƙananan hukumomi. Muna kiransu jami'an masu aiki a NYSC local government inspectors. Su babu inda ba su sani ba. In kin ga haka ya faru, sai dai ko wata matsala ta faru a wannan lokaci, amma duk wani ma'aikatan da ke kika ga mun tura yaro, mun san tabbatar da cewa wannan ma'aikatan na aiki. Sai dai in aka samu akasi wajen ba da adireshin wannan wurin. In ba haka ba, duk wata ma'aikatan da kin ga mun tura yaro, to muna da yaƙinin cewa wannan ma'aikata akwai shi. Saboda kullum muna karɓan rahoto daga wurin wayannan masu wanda suke ƙananan hukumomin nan suna kawo mana. So ba kawai haka da ka muke yi ba. Duk inda muka tura yaro mun tabbatar da wurin akwai shi. To sai dai kuma ya Allah kila an samu mishkila wajen adireshi, a samu kuskure. In ba haka ba, muna da mizanin tantancewa ta wurin ainihin local government inspectors mu da muke da su.
Inda NYSC ta tura ka waje, ana expecting wajen nan su karɓe ka, amma corpers da yawa inda aka tura sai su rejecting ɗinsu, su ta gararan ba dai a gari haka.
To akasari in kika ga kin ɗauka ma'aikata ko a tura yaro a ce sun ƙi karɓan shi su maida shi, shine rejection da turanci. Ƙofa ya kai rejecting ɗin kanshi da kanshi. Akwai kuma wanda su ma'aikatan suna rejecting. Akasarin rejection ɗin zan tabbatar miki da cewa su yaran su ke ƙin zuwa inda aka tura su. Bincikenmu ya nuna mana, mun tabbatar da haka.
Brigadier Janar Yusha'u Dogara Ahmad kenan, shugaban hukumar NYSC a Najeriya. Kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 8 saura minti 16 agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To Tun da farko cikin shirin dai kun ji cewa Isra'ila ta kai hare-hare sama da 30 a yankunan kudancin birnin Beirut na ƙasar Lebanon, inda ƙungiyar Hezbollah ke da sansanoni. To madalla, yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku tare da Rabi'atu Kabir Runka.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabir ce ke maku barka da kasancewa tare da mu a cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. To tambayar mu ta farko dai ta fito ne daga Al'amin Kabir Bayande, autan matasa da ke jihar Katsinan Najeriya, inda ya nemi masana lafiya su yi masa ƙarin haske kan cutar hangum. Domin samun amsar wannan tambayar, abokiyar aiki na Nabeela Mukhtar Uba ta tattauna da Dr. Bishir Lawal, ƙwararren likitan cutukan da suka shafi kunne, hanci, maƙoshi, kai da wuya da ke a babban asibitin Katsina. Ga kuma ƙarin bayanin da ya mata.
Ana ce mai parotitis da turanci kenan, shine cutar hangum. So suna faruwa ne sakamakon kamuwa da ƙwayoyin cuta wanda ake ce ma virus. So waɗannan ƙwayoyin cuta suna kama da ƙwayoyin cutar ƙyanda, measles, kamar za a iya cewa dangi guda ɗaya ne. So wannan cuta tana faruwa ne kuma idan mutum ya kasance kamar wanda ke ƙwayoyin cutar ya yi tari, to wannan tarin ƙwayoyin cuta za su shiga cikin muhalli, mutum zai iya ɗauka ta wannan ɓangaren. Ko kuma aka samu cunkoso haka inda mutane da yawa suka haɗu da masu ƙwayoyin cutar, su ma za a iya ɗauka ta wannan ɓangaren.
Kamar cuta ce da ke saurin yaɗuwa kenan.
Za a iya kwasarta ta iska ba, da yake kala biyu ne, akwai wanda ake ce ma kamar irin epidemic, za a iya samun kamar ɓarkewa ta yaɗu, akwai kuma wadda take tana faruwa haka cikin al'umma, ana samun ta ɗaiɗaiku kenan ba.
Likita, kamar menene alamomin ita wannan cuta ta hangum?
Yauwa, za a iya samun ciwon kunne saboda kunne ai daidai ƙarƙashin kunne abun yake. Za a iya samun gajiya da zazzaɓi da ciwon jiki. To wasu ta sa'a kuma za a iya samun matsala, za ta iya tafiya ta shafi hanji na mutum da kunnuwa kenan. Ƙwaƙwalwa na iya kumbura. Za a iya samun abin da ake ce ma sanƙarau kenan, na abin ga mayani wanda ke rufe da ƙwaƙwalwa zai iya kumbura shi kan shi. In ya kumbura mutum sai ya zama kamar ya samu sanƙarau. Maza marainansu na iya kumbura, su kuma mata hannun mahaifa shi ma yana iya kumbura, ana iya samun har ta kai ga matsalar haihuwa, za a iya samun matsalar haihuwa. Duk shi wannan hangum ɗin zai iya kai ga wannan matsalar. Wata sa'a kuma saifa ma ita kanta da ke cikin cikin mutum tana iya kumbura in aka samu shi a matsayin hangum ɗin zai iya haifar da wannan. So sai dai ko da yake wasu kuma sukan ce kala biyu ce, akwai wanda ke faruwa lokacin kamar damina, sai kuma ƙila kamar lokacin abin ga idan damina ɗin ta ƙare za a iya samun wannan cutar.
To wata cuta da take kamanceceniya da ita wannan ta hangum ɗin ita ce cutar mashaƙo. Menene bambancin su?
Yauwa, ita cutar mashaƙo ita ake ce ma diphtheria ita ba. Ita ma cutar mashaƙo ɗin ƙwayoyin cutar bacteria suke haifar da ita. Amma ita hangum kuma ƙwayoyin cuta da ake ce ma virus ne suke haifar da ita. To sa'an nan ita kanta cutar mashaƙo ɗin za ta iya zowa da kumburi gefen fuska. Akwai abin da ake ce ma lymph node. Su ne kamar abin da ake cewa da Hausa ruwan gujiyar gyaɗa. To tashar da take tattara ruwan gujiyar gyaɗa ɗin tana iya kumbura. Har shi ma gaban kunne ɗin inda wannan hangum ɗin ke faruwa, akwai ire-iren su ma za su iya kumbura sai ya kama da alamun hangum ɗin ba. Amma dai kowanne cutar daban-daban ne. Ita cutar ita ta mashaƙo ɗin ita ma yaɗuwa ɗin take kamar yadda ita cutar hangum ɗin take yaɗuwa. Ma'ana wani na yaɗa ma wani. Kamar yanzu ma a Najeriya ita cutar mashaƙo ɗin ana cikin an samu kamar ɓarkewar ta jihohi da yawa. Yara da yawa sun kakkamu da ita kuma takan haifar da rasuwa. Har ma wajen kusan ana iya cewa kashi 40 wanda suka kamu da cutai wanda ba su da abin da ake ce ma abin ga ba a yi masu rigakafi mai ƙarfi ba sukan rasu su rasa rayukansu.
To likita, idan mutum ya kamu da ita wannan cuta ta hangum, me ya kamata a yi masa?
Yau so ita cutar hangum da yake viral infection ne, Ba ta da wani magani na musamman, sai dai abin da muke ce ma kamar ɗan taimako ne za a yi ma mutum, shine yawanci za a ɗan ba da magunguna na rage raɗaɗin ciwo. Sa'annan kuma idan kamar haka ya ɗan gaji, ɗan ƙarin ruwa haka za a iya badawa da makamantansu za su ɗan taimaka jiki ya ɗan farfaɗo. Yawanci akwai rigakafi. Shi wannan rigakafin na cututtuka ne guda huɗu aka haɗa. Akwai ita shi hangum ɗin, shi ake ce ma mumps ɗin, sai kuma ƙyanda abin gaba, sai kuma akwai cutar rubella. To su akan yi shi wannan rigakafin idan yaro ya kai daga shekara 1 ko kuma wata 15, sa'annan a sake maimaita lokacin da yaro ya kai shekara 6.
To madalla, Dr. Bishir Lawal Katsina kenan. Yanzu kuma sai mu je ga tambayar mu ta gaba wadda ta fito daga Firdausi Ibrahim Na'ibawa, inda ta ce tana son a bata tarihin shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah wanda Isra'ila ta kashe a makon da ya gabata. Abokin aiki na Imam Sale na ɗauke da ƙarin bayani kan wannan tambayar.
An haifi Hassan Nasrallah a watan Agustan 1960. Ya taso ne a cikin wata al'umma da ke rayuwa da ɗan rufin asiri a gabashin Beirut. Mahaifinsa yana da wani ƙaramin kanti, kuma Hassan ya kasance babban ɗansa cikin 'ya'ya tara da yake da su. Yana da shekara 5 lokacin da yaƙin basasa ya ɓarke a Lebanon, yaƙin da ya ɗaiɗaita ƙasar da ke jikin tekun Bahar Rum na tsawon shekara 5, inda a lokacin ne kuma 'yan ƙasar ta Lebanon suka raba iyaka tare da yin faɗa da juna a rikicin addini da kuma ƙabilanci. Soma yaƙin ya sanya mahaifin Hassan Nasrallah yanke shawarar barin Beirut da komawa ƙauyensu na asali da ke kudancin Lebanon, wani ƙauye da ake kira Albazoriya, wanda mazaunansa suka kasance 'yan Shi'a kamar na sauran ƙauyuka da kuma lardin Aljanub. Ya shafe shekarunsa na makarantar firamare da sakandare a kudancin Lebanon a cikin 'yan Shi'a. A 1985 aka kafa ƙungiyar Hezbollah a hukumance. Hassan Nasrallah da Abbas Mousavi, tare da wasu mambobin gwagwarmayar Amal, sun shiga cikin wannan sabuwar ƙungiya. Nasrallah yana da shekara 22 lokacin da ya shiga ƙungiyar Hezbollah. Isra'ila ta kashe Abbas Mousavi ƙasa da shekara ɗaya bayan an zaɓe shi a matsayin babban sakataren Hezbollah. Duk dai a shekarar 1992 shugabancin ƙungiyar ya koma hannun Hassan Nasrallah, a lokacin yana da shekara 32, kuma mutane da yawa na kallon zaɓarsa da aka yi cewa na da alaƙa da kyakkyawar dangantakar da yake da ita da Iran. Wani abu mai muhimmanci da Nasrallah ya yi lokacin shine naɗa waɗanda ke da alaƙa da kuma mambobin Hezbollah a zaɓen Lebanon da aka yi. Ya yanke shawarar saka reshen siyasar Hezbollah a matsayin mai ƙarfin faɗa a ji, shekara ɗaya bayan da Saudiyya ta shiga tsakani a yaƙin basasar Lebanon da kawo ƙarshensa. A shekara ta 2010, Isra'ila ta sanar da cewa za ta janye gabaki ɗaya daga Lebanon, abin da ya kawo ƙarshen mamayar da ta yi wa kudancin ƙasar. Hezbollah ta yi murna da hakan, inda ta ce babban nasara ce da kuma jinjina ga Nasrallah. Wannan ne lokaci na farko da Isra'ila ta fice daga wata ƙasar Larabawa bisa raɗin kanta ba tare da cimma yarjejeniyar zaman lafiya ba, kuma Larabawa da dama a yankin sun ɗauki hakan a matsayin babbar nasara. A wannan lokaci, Nasrallah ya kasance yana da ƙarfin iko da kuma tasirin da bai taɓa samu ba, kuma 'yan adawarsa a siyasar Lebanon sun fuskanci babban ƙalubale wajen yin gaba da gaba da shi da kuma hana shi faɗaɗa tasirinsa da ikonsa. Nasrallah, wanda ke da shekara 64 a duniya, ya kasance jagoran siyasa a Lebanon wanda ya shafe gwamman shekaru yana gwagwarmaya, kuma mutum mafi ƙarfin faɗa a ji a ƙasar Lebanon wajen karawa da abokan adawarsa na siyasa da kuma ɗabbaƙa aƙidar Shi'a. A ranar Asabar 28 ga watan Satumban nan ne sojojin Isra'ila suka sanar da kashe shugaban Hezbollah ɗin, yayin da daga bisani ƙungiyar ta tabbatar da mutuwar tasa sakamakon hare-haren da Isra'ila ta kai babban birnin ƙasar Lebanon ɗin, Beirut.
Imam Sale kenan ya kawo mana tarihin marigayi Hassan Nasrallah, shugaban Hezbollah. Sai kuma tambayar mu ta gaba wadda ta fito daga Sufiyanu Gumel Zangon Daura, wanda ya ce yana son a yi mashi ƙarin bayani kan kirifto, wato kuɗin intanet. To na tuntuɓi Dr. Abba Garba Gumel, masani kan harkokin kirifto ɗin, ga kuma ƙarin bayanin da ya mani.
A shekara ta 1990 akwai wani masani da ake kiransa David Chaum, shine ya kirkiro da wata manhaja wadda ake kira digital cash. To wannan manhaja an kirkiro ta ne domin a samar da Kamar yanayi wanda yake za a samu kamar cinikayya ko kuma ma'amalantar juna na harkar transaction na mutum da mutum a intanet. Baya da haka akwai cypherpunks, wato wani dandali ne na mutane da suke taruwa, masana na cryptographer. Shine ta wannan dandalin wannan ne ta wannan aka samar da shi harkar kamar farko crypton da ya zamanto na gama gari wanda ya bayyana mutane suka san shi, shine na Bitcoin. A shekarun da suka gabata irin 2012 ya fara ɗaukan hankalin mutane, waye ya za a yi kasuwanci ta wannan. Akwai MT Gox, shine kamar exchanger na farko wanda ya fara nuna ko kuma ya fara haskaka cewa ga yanda za ka iya yin transaction ko ka iya ma'amalantar shi irin crypto ɗin nan. Daga haka da haka aka samo irin su Coinbase wajen shekara ta 2012, irin su 2017 aka samu irin su Binance, ga su nan dai kala-kala.
To Dakta, wani alfanu wannan kirifto yake da shi?
Idan kika lura da irin alfanu da shi harkar crypto ya samar a duniya gaba ɗaya ga al'umma. Na ɗaya wanda za ki ga ya samar da kamar irin in ce yanda mutum zai samu yanayi na tattalin arziki ba tare da ya ta'allaka da hukumomi ba, ba tare da ya ta'allaka da ko wani banki, shi da zan ce financial freedom. Wanda za ka ga mutane a yanzu an kika ɗauka masana ko kuma wanda suke harkar ɓangaren gudanar da kuɗaɗe suna ganin cewa kamar irin su crypto wanda suke na gaba-gaba suke da wani daidaito, suna ganin cewa kamar wata dama ce wanda yake saka hannun jari wanda yake za a iya cewa kamar haɗarin da yake tattare da wannan investment ɗin a in ka lura da sauran yanayi da ake na harkar stock da wasu abubuwa na financial abubuwa da ake na bankuna, mai yiwuwa sukan ga cewa akwai kamar yanayi da suke samun nutsuwa wanda zai zamanto akwai safety na wannan. Na biyu, in ka ɗauka gama gari na mutane wanda suke individual, ya samar da ayyukan yi da yawa wanda yake da wannan harkar fasaha industry ce wanda babu ita. Amma a yanzu za ki ga cewa market capitalization, wato biliyoyin kuɗi ne da yawa, biliyoyi ɗaruruwa, ba wai biliyan ɗaya ba, wanda yake waɗannan mutanen kuma su waye suka mallaki wannan kuɗin, kuma su waye suka mallaki wannan darajojin na wannan harkar asset ɗin ko kuma na harkar kamar a ce na digital asset ɗin, wannan mutane ne. To kin ga cewa daga lokacin da aka fara fasahar zuwa yanzu mutane nawa ne suka zamanto cewa suna da wani kuɗi gagarumi? Ya yi making mutane sun samu kuɗi, kuma in ki lura ya sauƙaƙa wa mutane wajen gudanar da wasu haɗakayya ko kuma hada-hada ta kuɗi. Kamar yadda misali da aika kuɗi daga wani guri zuwa wani guri za a ga cewa yana ɗaukar lokaci da irin bankuna da irin charges da irin abubuwa da yake. Amma a yanzu akwai hanyoyi da yawa ta harkar intanet za ka iya aika da kuɗi na shi kuɗin crypto, wani zai karɓa ko ina ne a duniya. To wannan shi ma ya sauƙaƙa wa jama'a waɗanda za ka ga cewa suna yin transaction. Ya samar da mutane ma'aikata, musamman matasa, wanda za ka ga cewa an shiga wannan harkar ka'in da na'in ana samun kuɗi. Zo ba ina magana akan dukkan abin da ya zo shi yana ɗauke da ƙalubale. To amma idan kika lura a wannan harkar ya samar da abubuwa da yawa waɗanda mutane matasa da kuma industry ɗin kansa gaba ɗaya wanda yake ya samar da abubuwan aikin yi a duniya da yawa, ya samar da matasa wanda za su samu abubuwa da za su dogara da kansu da sauransu abubuwa da yawa.
A gaida Dr. Abba Garba Gumel, masani kan harkar kirifto. Kuma da wannan amsar muka kammala shirin namu na wannan makon, da fatan masu sauraro sun amfana da amsoshin da muka bayar. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka shirin namu na wannan makon ya kammala. Rabi'atu